Alaikum jama'a, barkamu da kasance a cikin wannan lokaci, barkamu da kasance a wannan tasha tamu ta Istanash Voice Coach, wato tasha da take kawo mana dabaru ko hanyoyi da ake bi domin iya rera waƙa. Aikinmu na farko da za mu fara da shi shine sarrafa iska. Yaya ake sarrafa iskar da ake rera waƙa da ita shine tambayar a nan. Yadda ake sarrafa iska da zaka rera waƙa da ita shine zaka ja iska cikin huhunka kamar yadda ake yin magana. Ma'ana zaka ja cikin huhunka ka cika cikinka tab da iska, ko ka cika huhun naka da iska, sannan sai ka fito da iskar ko ka huro iskar kamar ka yi haka. Gashi nan ciki na cika shi da iska, sai ka yi kun gani har ƙarshe na tatse iskar, kwatankwacin kamar zaka tatse abu da yake cikin leda, ko kuma kamar zaka tatse hanji tun daga farko har ƙarshe zaka fitar da abu. Ko kuma ka ɗora hannunka haka a cikinka na dama, sai ka ɗauki hannunka na hagu wannan sai ka ɗora a ƙirjinka, sai ka yi haka. Idan an kula gaba ɗaya ƙirjina bai motsa ba, saboda iska jan iska guda biyu kala biyu ne. Da akwai ta ajiyar zuciya wacce idan ka yi haka, wannan ajiyar zuciya kai, idan mutum irin wannan zai yi, to gaba ɗaya ba zai iya sarrafa muryarsa to ko kuma ya sarrafa iskar da zai furta waƙa da ita ba. Amma idan ka cika cikinka gaba ɗaya da iskar huhunka ma'ana, sai ka fito da iskar a hankali, ba da sauri ba, ba da garaje ba, shine sai ka yi haka. An gani? Ko kuma ka yi haka. An gani? Ko kuma ka dunkula hannunka a haka, sai ka ja iskar haka, sai ka yi. Kamar yadda za ka hura iska a cikin balo, ka gani? Ba ta ƙarƙarewa ba, ba da ƙarfi ba, ka yi ta ba irin wannan ba, ba irin haka ba. Idan ka ja numfashin haka, sai ka fitar a hankali, ba wai kai saurin fitar da iska ba, saboda idan ka fitar da iskar da garaje, wani ɗangon na waƙar ba za ka ƙarasa furta shi ba, iskar za ta ƙare. Amma idan ka yi haka, sai ka yi haka, an gani? Sai ka ga ɗauki wajen at least sakan da dama, sakwanni da dama za ka ɗauka kana fidda iskar a sannu a hankali. Idan ana yi a hankali a hankali, ana kwatantawa, ana gwadawa, ana yin practice, sai da ƙarshe a ga an riga an zama gogaggu, an riga an goge, an iya. Ba da guri ake iyawa ba, ko kuma ba daga farko za ka yi ba. Farko idan za ka fara za ka ji abin kamar da wahala ko kuma baka saba ba. Amma idan kana yi kana practice, kana yi kana practice, to sai ka ga ka dawo ka zama professional a abin, ka iya ka goge. Sarrafa iska ta cikin ciki ita ce babban abin da yake ba da gudunmawa wajen sarrafa murya ta maƙogwaro. Yadda za ka sarrafa murya, ka ringa fidda iskar ta cikin maƙogwaronka, kana sarrafa ta yadda kake so, saboda ka iya sarrafa iskar da take cikin cikinka. Ma'ana ka iya controlling ɗin iskar tun daga cikin cikinka har zuwa yadda za ka fito da ita. Ko kuma idan kana son gwada wani abu, ka ɗan gwada kamar practice na gudu haka ko na motsi sosai, ka yi, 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 sai ka yi ƙoƙari kana yin wannan numfashin, sai ka ce za ka yi magana, ka riƙe numfashin, sai kuma ka ce za ka yi magana a haka. To za ka ji yadda za ka iya sarrafa iskar a hankali. Ba yadda kamar idan ka yi ƙoƙari kana gudu ko kuma kai training kana mutum zai magana ka jana ai kaza, ba irin wannan ba. Kamar ka yi gudun, to kuma za ka yi magana sai ka ɗan riƙe cikin ka tukunna, sai ka ji kaza da kaza, wane ne da wane ne, kana yin magana, kana yin magana yadda ya kamata. Haka sai ga ka sarrafa muryarka sosai, kuma ka iya sarrafa ta yadda kake so, ta fita yadda kake so. Wannan shine hanya ta farko da za mu nuna muku yadda ake sarrafa iska a cikin ciki domin yadda za a bi a rera waƙa. Ni ne Istanash ko kuma Isaac Tasu Nasidi, wanda ake fi sani na da shi da suna Istanash. A ci gaba da bibiyan mu ko kuma da sauraron mu a cikin wannan tasha tamu ta Istanash Voice Coach. Kar ka manta ko kuma kada ki manta Ki yi subscribing, danna ƙararrawa, alama mai ƙararrawa ce za ka yi subscribing wannan tasha domin samun ingantattun dabaru da hanyoyin da za ka bi domin ka iya rera waƙa, ka zama ƙwararre a harkar rera waƙa. Na gode da saurara ta da kuka yi.